Muqaddima. Al-muqaddima, gabatarwa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Anan akan ce amma ba'at, sai malam ya ƙara da sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'at. Innal hamdalillah, lalle dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna yabonsa, muna gode masa. Wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa. Wa nastaghfiruhu, muna roƙon gafararsa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa na'udhu billahi, muna neman tsarin Allah, min shururi anfusina, daga sharrin kawunanmu. Duk ɗan adam da yake a duniya iya da alkhairi, iya da sharri. Wani alkhairin shine 99 cikin 100, sharrin ɗaya ne cikin 100. Wani kuma sharrin shine 99% ɗin, alkhairin ɗaya ne. Wani alherin sa ma bai kai 1 cikin 100 ba. Allah ya sa mu cikin jama'ar da kullum alkhairin su yake karuwa, kurakuransu da kasa wasu ke raguwa. Wa sayyi'ati a'malina, kuma muna neman tsarin ka Allah daga munanan ayyukanmu. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi. Wa man yudlil, wanda Allah ya batar da shi, fala hadiya lah, babu mai shiryar da shi. Wa ashhadu, ina shaidawa, Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lah, da cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Wa ashhadu, ina shaidawa, anna Muhammad, lalle annabi Muhammad, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzonsa ne. Annabi Muhammad menene? Bawa ne na Allah, sai dai a cikin bayin Allah ya fi su daraja, don shi annabi ne, manzo ne, kuma cikamakin annabawa ne. Bal a cikin dukkan manzanni ma ya fi su daraja. Amma an ka kira annabi da sunan bawa ba kai kuskure ba, saboda ayat ɗazu, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Kaga aya ta farko a Kahfi da Furqan dukka sun tabbatar da cewa shi bawansa ne, amma iya da daraja a kanmu. Shi annabi ne, manzo ne, cikamakin annabawa ne. A manzannin iya cikin ulul azumi. A dukkan annabawa da manzanni ya fi kowa daraja da matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Sallallahu alaihi, tsira ya tabbata a kansa, wa ala alihi, da iyalansa, wa ashabihi, da sahabbansa, wa man tabi'ahum, da wanda ya bi bayansu, bi ihsanin, da kyautatawa, ila yawmiddin, zuwa ga ranar tashin kiyama, ranar da addini yake amfani. Wa sallama tasliman kathira, sannan kuma aminci ya tabbata a kansa mai yawa. Amma ba'at, baya da haka. Na farko, ɓangaren karatun na farko ko muƙaddima na farko ya fara da abin da ake cewa al-khutbatul haja. Na sha magana akan al-khutbatul haja, wanda kullum da ita muke fara buɗe karatu a nan wurin, ko a tafsiri ne ko a darasi. Wannan al-khutbatul haja ma'anarsa shine khutubar buƙata, wato khutuba ta neman biyan buƙata. Ita ce khutuba ɗaya da ta tabbata a sunna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kusan a dukkan lokacin da zai khutuba da ita yake farawa. Ko khutubar juma'a ne, ko khutubar idi ne, ko gabatar da darasi ne, yakan fara da karanta wannan innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wani lokaci sai ya kara da ayoyi, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi Wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Ayoyi ne yake karawa? Ayoyi huɗu a wurare uku. Ayoyi huɗu a wurare uku. Na farko wannan Suratu Ali Imran, aya ta nawa? Aya ta 102. Sai ya karo aya ta biyu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Aya ta farko a Nisa'i. Sai kuma ya ƙara ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wannan kuma Suratul Ahzab, ayoyi nawa? 70 da nawa? 71, 70 da kuma 71. Waɗannan ayoyi biyu, kaga ayoyi guda huɗu amma a wurare guda uku. Ali Imrana na farko aya ta 102, Nisa'i aya ta farko, sai Suratul Ahzab ayoyi guda biyu, aya ta 70 da kuma aya ta 71. To sai karanta wannan. Waɗannan su ne ɓangaren khutbatul haja. Wani lokaci ya ƙara amma ba'adu fa inna asdaqal hadith kitabullah, har zuwa ƙarshe. Ta tabbata a cikin hadisai da dama, daga ciki akwai riwaya na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alaihi cikin Sunanin Nasa'i, hadisi na 1576, 1576, cewa fiyayyen halitta yakan fara da ita, kai hatta ɗaura aure da ita ake yi. Yu'allimuna al-khutbata fil haja, kamar yadda hadisin Ibn Mas'ud ya kawo radiyallahu an. Hatta ɗaura aure fiyayyen halitta yakan yi da khutbatul haja. Shi yasa dukkan wata khutba da zaka fara wa'azi da ita, ko khutbar Juma'a, ko kuma khutbar aure, ko yin wa'azi, ko ta'alim, idan kai ba za mu ce kayi sabon Allah ba, amma abin da muke tunatar da kai, duk duniya ko babu wanda take da inganci kamar wanda fiyayyen halitta yayi. Saboda me? Saboda fa inna khairal hadi hadi Muhammadin. Dukkan mafi alkhairin shari'a a duniya, babu shari'a da ta kai shiryarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yasa dan koyi da shi mukan dage a kowane hali mu fara buɗe darasi da ita, saboda mu samu ladan koyi da shi da kuma sanin amfanuwa da alkhairan da ke cikin hutubar, wanda muka sani da ma wanda ba mu sani ba, shi fiyayyen halitta ya sani, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce fahaza, wannan mukhtasarun, summary ne. In an ce mukhtasar, wani takaitaccen abu ne. Ikhtasartuhu, wanda na yi summarizing ɗinsa, min kitabi, daga littafi na na azzikir wa du'a wal ilaj bir ruqa min alkitabi was sunna. Littafinsa ne na azzikir, ambaton Allah, wa du'a, da ainihin addu'a, wal ilaj, da magani, bir ruqa, ta ɓangaren yin ruqiya, daga cikin Qur'ani da sunna. Asalin wannan littafin da ya faɗa mujalladi huɗu ne asalinsa. Da ya yi shi sai ya ga littafin ya yi girma, yanzu a ce mujalladi huɗu ne ya haɗa mu da aiki. Cikin hikimarsa sai ya ɗauki wani ɓangare na mujalladai guda biyu waɗanda duk muhimman addu'o'in a ciki suka takaita, sai ya yi talhisi, ya yi tankaɗe da reraya, sai mai da shi cikin wannan ɗan ƙaramin littafi a ido, amma babban littafi a fa'ida. Babban littafi a mai a fa'ida. Don a cikin azkar, ambaton Allah fa, akwai ambaton Allah da ma wajibi ne. In muka duba cikin Al-Mawsu'a Al-Fiqhiyya Al-Kuwaitiyya a mujalladi na 21, namba na 222, sun kawo addu'o'i da dama da ke bayyana akwai wurin da yin zikiri ma wajibi ne ga musulmi. A cikin misali, takbiratul ihram, kabbaran harama, Allahu akbar a sallah, yin ta wajibi ne. Na biyu, mutum ya maka sallama ka amsa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, wannan wajibi ne kuma ambaton Allah ne. Fita a sallah, ko ka yi sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, ko assalamu alaikum. Fita a sallah kai addu'an wajibi ne kuma zikiri ne, ambaton Allah ne.
Kaga wannan ke bayyana mana a cikin ambaton Allah ma akwai wanda ke zama wajibi. Baya ga haka, karatun Ƙur'ani menene? Wajibi ne. To karatun Ƙur'ani ma ambaton Allah ne. A ciki suka ce karanta Ƙur'ani wajibi ne, hatta Suratul Fatiha min al-Qur'an wa qira'atuha menene? Wajib ne akan dukkan musulmi a cikin sallah. Shi yasa hatta Ƙur'anin kansa gaba ɗaya Allah ya kira shi da sunan zikiri, da ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan zai zama cikin Suratul Hijr aya ta 9 kenan. Allah ya ce lalle mu muka saukar da azzikir, shine Alqur'ani. Kaga sai Allah ya kira Qur'ani da ambaton Allah, hatta shi karanta Qur'anin zikiri ne. Kuma Allah ya ce lalle mu ɗin nan masu kare Qur'anin ne. Shi yasa kare Qur'ani aiki ne na Allah. Shi yasa cikin hikimarsa sai wa bayi da dama baiwa da haddace Qur'ani. Ga gwani Muhammad Zarami, ga Ustaz Isa, ga aramomi da dama suna kewaye da mu anan. Mu neman araman Fatiha ne. Ni nace muku na Fatiha. Insha Allah bara uwan Nuhu ne ba abun. Sai dai muna tare da masu abun, ga sunan da yawa. Kula ga wannan, shi kansa Qur'ani da Allah ya ce zai kare, sai wasu bayi baiwa da shi. Yau ko ba Qur'anin nan za su karanta shi a ko'ina. Kuma in kai kuskure za su tada kai. Kuma babu Qur'anin a hannunsu. Sannan in su suke karanta suka yi kuskuren, duk wanda ya haddace Qur'ani hadda mai kyau, idan yana tilawa ya kuskure, ko ba ku gyara masa ba, jikinsa na gaya masa. Shi sai ya ji babu nutsuwa, ya ce kai, wurin nan dai akwai abin da ba daidai ba ne. Shi jikinsa sai ya gaya masa. Haka ne aran ma? In dai kai tuntuɓe, ko ba a tada kai ba, in dai zuciyarka na bi, za ka gane abin nan akwai dai wani abu, kana jira ko a tada kai. Yana cikin mu'ujiza ta Qur'ani. Duk duniya ga yamon littafin da ya kai Qur'ani girma, da yake da sauƙin tilawa irin Qur'ani, kuma aka yi baiwa da haddace shi irin Qur'ani, babu shi. PhD thesis za ka yi, ka yi PhD, ka zama dokta ko a karatu, abin da ka rubuta nan ba za ka yi haddace shi ba. Mafiya yawa ba su iya haddace PhD. Kuma in ka ajiye, bayan shekara ɗaya an ɗauki wani sentence a ciki aka yi quoting, bai yiwa ma ka manta da ka rubuta shi. Ba fa wani abu ne kuma wanda ba kuskure ba. Shi Qur'ani ba kuskure, amma cikin thesis ana iya samun kuskure. Mai yiwa ma literature review din asatirul awwali da ne gaba ɗaya. Kawai aiki kake ko a political science ko sociology ko philosophy, kai ta quoting wasu abubuwa na asatirul awwalina, amma duk da haka ba za ka haddace shi ba. Amma Qur'ani maganar Allah ne, sai a haddace shi. Mafhum? Tayyib. Don haka Qur'ani ambaton Allah ne kuma zikiri ne. Yace ikhtasartu fihi qismal azkar, sai na yi ƙoƙarin summarizing a cikin wancan mujalladi huɗu, sai na yi talhisi, tankaɗe da rereya, na rage wasu al'amura, sai in takaita akan me? Sai na takaita akan zikirori waɗanda suka fito a cikin volume 1 da volume 2, mujalladin farko da mujalladi na biyu na azzikir wa du'a wal ilaj bir ruqa min alkitabi was sunna. Waɗannan volumes guda biyu, 1 and 2, a ciki yayi ɗauko duk waɗannan ababe, duk da dai bai faɗa a nan ba, amma a cikin su ne. Yace li yakuna khafifal haml fil asfar, dan ya zama iya da saukin ɗauka a lokacin tafiye-tafiye. Shi Hisnul Muslim daɗinsa a aljihu ma sai ka sa shi a cikin aljihunka. Kana mota ne, kana kan keke ne, kana mashin ne, kana jirgin sama ne, a ƙauye kake, ka hau jakinka zuwa gona, yana cikin aljihunka. In ma baka gama haddacewa ba, kana da ikon ka ɗauke shi, ka duba shi, ka karanta lokacin da za ka yi addu'arka gabanin ka haddace. Shine daɗin ɗaukansa. Abun da ma baka haddace ba, za ka ɗauka ka karanta a lokacin. Wanda bai da hadda, wani in zai azkar na yamma ko kuma azkar na bacci ko azkar na safiya, zai ɗauki littafin ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana karantawa. Daɗinta yanzu akwai shi ma online. In ka shiga cikin app stores ɗin nan akwai shi da dama, sai dai ka yi download, sai gan shi akan screen ɗin, icon ɗin kawai, sai dai ka taba ka buɗe ka karanta. Duka menene? Duka Allah ya kawo mana al'amarin da sauƙi, don ya zama ya ce mai sauƙin ɗauka a lokacin asfar, jam'i ne na as-safar. Mafhum? Tayyib. Ya ce wa qad ikhtasartu ala matn dhikr, na yi ƙoƙarin takaituwa a littafin akan iya matanin ambaton Allah din. In ka ɗauki hadisi, mai yiwa ka ce yana da iya zango uku. Zango na farko shine isnadi, zango na biyu shine asalin matanin, zango na uku kuma inda kai intikalinsa daga cikin alkutub na hadisi, alkutub al-ahadisi. Mafhum? Alkutubul ahadith. To, waɗannan su ne zango na uku. Zango na farko shine isnadi: haddathani fulan an fulanin an fulanin an fulan. Wannan sunansa isnadi, shine silsilatul rijal alwasila ila sanad, ila matan, wato silsila, wato chain, sarkar maza. Wane ya gaya wane, wane ya ji daga wane, wane ya ji. Wannan sai a ce isnadi. Wannan sarkar tana saduwa zuwa ga matani. Matani kuma shine gadon bayan hadisi din. Sai gaba na ƙarshe, na uku, shine kuma wanda ya rawaito hadisi din, ko a ce rawahul Bukhari rahimahullah, ko Muslim rahmatullahi alai, ko Imamun Nasa'i, ko Imamu Abu Dawud, ko Imamu Malik. Suna da dama wanda suka ruwaito hadisai din ko suka yi dawwana a cikin takardunsu. To sai ce na takaita a nan zuwa ga iya matanul hadith, shine na tsayan na tsakiyar. Ya cire haddathani fulan ko an fulan ko akhbarani fulan, sai kawo iya addu'ar. Sannan kuma a ƙasa sai kawo ɗaya ko biyu daga cikin malaman da suka rubuta hadisin ko suka ruwaito a cikin takardunsu. Don me? Don littafin kada ya girma. Shi yasa ya ce wa qad ikhtasartu ala matani dhikr, na taƙaita akan matanin zikiri din. Waktafaitu fi takhrijihi, kuma na tsaya na wadatu wajen takhrijinsa, wato fito da hadisin, bi zikirin masdarin, sai in fito da littafi ɗaya, au masdarain, ko littafi biyu. Wato kamar in ce Bukhari wa Muslim shine guda biyu, in ce rawahu Abu Dawud na tsaya a kai, ya zama guda ɗaya. Mimma wujida fil asl, daga cikin takaddun da aka same shi tun daga asali, sai in takaita akan guda ɗaya. Wa man arada ma'rifata sahabi, duk wanda yake son ya san wane ne sahabin da ya ruwaito hadisin, aw ziyadatan fi takhrij, ko yake bukatan ya samu ƙarin ilimi akan takhrijin hadisi din, fa alaihi birruju' ila al-asl, to ina masa wasiya da ya koma imma asalin uwan littafin a Bukhari, aljami as-sahih al-musnad, ko Sahihu Muslim, ko kuma littafin sannan da ya rubuta shine na azzikir wa du'a, sannan wal ilaj bi ruqa min al-kitabi was sunna. Sai ka koma asalin littafin nawa, a can na fitar da su gaba ɗaya, komai in details, ban takaita ba. Mafhum? Tayyib. Don haka ya fito da su gaba ɗaya a cikin wannan littafi. Don haka gaba ɗaya littafi ɗin al'azkar iya karantar da mu ambaton Allah ne subhanahu wa ta'ala kawai. Yayi ake ambaton Allah? Waɗanne addu'o'i suka tabbata a Ƙur'ani da za mu yi? Wanne za mu yi a cikin hadisi? Ya ishe mu hujja, kamar da muka faɗa, Ƙur'ani kansa azzikir ne, saboda inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da wannan abun ambaton Allah, kuma mu muka yi alkawarin za mu kare shi. Mafhum? Tayyib. Gabanin mu ci gaba, sau nawa kalman azzikir ta zo daga a Ƙur'ani? Dukkan kalmar, imma a matsayin fi'ili, wa dhkur rabbaka min babil misal, ko a matsayin ismi, inna nahnu nazzalna dhikra, gaba ɗaya bil majmu'. A magana mafi inganci, kalma ta azzikir ta zo a Ƙur'ani sau 268. 268. A matsayin, a wannan adadi, a matsayin ismi, wato noun, kamar a wurin malaman Turanci, ko a matsayin noun ko ismi, ta zo sau 114, yawan adadin surorin Ƙur'ani. 114 yawan adadin surorin Ƙur'ani. Ta zo a matsayin fi'ili, imma fi'ilul amr wa imma fi'ili mudari'i ko abin da ya kama da haka, sau ɗari da nawa? 154. To kaga 154 aka hada da 114, nawa zai baka? Zai baka 268. So da haka wannan kalma ta zo sau 268. Don Allah, ko a kundin tsarin mulkin ƙasarka aka yi umarni aka ambaci wani abu 268 times, ai al'amarin muhimmanci ya kai iyaka. To wannan kundi kenan na rayuwa a duniya.
Wannan fa littafi ne, magana ce ta Allah subhanahu wata'ala da a duk duniya ba littafin da ya kai Qur'ani daraja. Na ɗaya kenan. Na biyu, a yanzu a bayan duk takaddun ma da Allah ya saukar, duk alkutubu samawiyya, ba littafin da ya kai Qur'ani. Daga Qur'ani tukunna sai Attaura, sannan sai Linjila. Haka darajar su take. Sannan kuma littafi ne da babu kuskure a cikinsa. Dukkan effort na ɗan adam, duk yadda yake da kyakkyawar zuciya da kyakkyawar manufa da nufin alkhairi, yana iya yin kuskure, amma maganar Allah babu kuskure a cikinta, don Allah ta'ala ya kare maganar daga kuskure. A cikin wannan Allah ya kira kalmar zikiri sau 268. Ai maganar babba ce, magana ce babba. Allah ta'ala ya kira wannan adadi din. Mafhum? Kuma baya ga haka ma, gabanin mu ce gaba, ya kira wannan adadin. Sannan don ya bayyana mana muhimmancin zikiri, a wani wuri sai Allah ta'ala ya bayyana cewa waɗanda suke zikiri, ingantaccen zikiri, bayan Allah ne na ƙware, kamar da za mu samu a ayoyi da dama a littafin nan. Sai kuma ya bayyana waɗanda ba su yin zikirin nan ko kuma ɗan kaɗan suke yin sa, ambaton Allah ɗin, bisa ga yadda Ƙur'ani da sunna suka karantar. Allah ya ce wannan munafukai ne. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila muzabzabina baina dhalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Wannan zai zama cikin Suratul Nisa aya ta nawa? Aya ta nawa? Zai zama aya ta 142. In ka kara ta gaba ya zama ta 143. Mafhum? Tayyib. Da haka muhallu shahid, Allah ta'ala yake cewa innal munafiqina, lalle munafikai suna yaudaran Allah. Allah yana saka musu da irin aikin su. In sun tsaya zuwa ga sallah, ba su ambaton Allah sai dan kadan. Amma sai ce muzabzabina baina zalika la ilaha illa, muhallu shahid, wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba su ambaton Allah sai dan kadan. Kaga ambaton Allah kadan ma siffa ce ta munafikai. To ya ga wanda baya ambaton Allah gaba ɗaya? Bai karanta Qur'ani, bai yin azkar na yammaci yadda sunna ta karantar, bai yin azkar na safiya yadda sunna ta karantar, bai yin azkar lokacin bacci yadda sunna ta karantar, bai yin azkar na shiga banɗaki ko fita, bai yin azkar na shiga kasuwa, bai ambaton Allah a duk al'amuransa. To idan mai yi ɗan kaɗan ya zama munafiki, ya ga wanda baya yi? Sai mu tambayi kanmu, shi wanda baya yi me sunansa?
Ka ce akwai mu'amala.
Eh, to ai an ce munafiki na a nan. Sannan na biyu, ba mu kira sunansa ba, ko mun kira sunan wani? Ai ba babin takfir ba ne bare ka ce kaza. Akwai mawani, wala yatimmul hukmu hatta tajtami kullu shuruti wal mawani tartafi. Wannan tabbataccen abu ne. Daga cikin mawani akwai aljahal, akwai al-ikra, akwai al-khata, akwai shubuha mai ƙarfi da aka ba mutum, shi haka ya fahimta kuma don Allah yake yi. So wannan duka na daga cikin mawani kamar yadda malamai suka rubuta a cikin takardu. Wallahu ta'ala alam. Malam ya ce wa as'alullaha, ina roƙon Allah, bi asma'ihil husna, da sunayensa masu tsananin kyau ɗin nan. Sunayen Allah masu kyau matuƙa da gaske. Sunayen Allah gangariya ne. Allah bai da suna da ba mai kyau ba. Shi za ga duk sunayen Allah za ga positive ne, al'amura suke faɗa na alkhairi. Allah ta'ala a sunayensa babu wanda ke indicating wani abu mai muni. Kaga dai Allah ya shar'anta wasu ababe waɗanda za ka ga kaman ababe ne da ke da punishment, amma sai kaga zai wahala ga sunan Allah an cire a cikin wannan. Allah bai kira kansa da alqatil ba. Mafhum? Tayyib. Sai dai ga kira sunansa Assalam, Almu'min. In iya son nuna power sai ya ce Almuhaimin ko Alqahar. Mafhum? Irin waɗannan kalmomi na Alqahar duka suna nuna ƙarfi ne da buwaya ta Allah subhanahu wataala. Zaka duk sunayen Allah suna ishara zuwa ga alheri ne da yake bayarwa kuma ake samu a wurinsa. Duk da ya shar'anta yaƙi, ba inda ya ce shi mai yaƙi ne. Mafhum? Tayyib. Wasifatihi, da kuma siffofinsa al'ula wanda suke maɗaukaka.
Siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala dukkaninsu maɗaukaka ne. Ay yaj'alahu, ina roƙon Allah ya sanya wannan littafi din khalisan, ya zama da ikhlasi aka yi, liwajihi alkarim, saboda neman yaddarsa wacce take mai girma, subhanahu wa ta'ala. Fa'budillaha mukhlisan lahu din, ala lillahi dinul khalis. Zai zama cikin Suratul Zumar ko ɓangaren aya ta 2 da kuma aya ta 3. So da haka dukkan addini da za mu yi, Allah yake so mu yi shine sai mun yi da ikhlasi. Ma'anan ikhlasi shine yin aiki don Allah, ba ka nufin kowa a cikin bautar Allah, Allah kake nufi. In za ka yi alheri, Allah kake yi don shi, ba kawai don a yabe ka ba. Ana so mu yi aikin alheri don Allah ne. Mafhum? Tayyib. Sannan malam sai ƙara addu'o'i kaman guda biyar a wannan littafi. Yace na farko, wa ayyan fa'ani bihi fi hayati, ina roƙon Allah ya amfanar da ni da wannan littafi a rayuwata, tun a rayuwata ta duniya na amfana da shi wannan littafi din. Na biyu, wa ba'da mamati, bayan na koma ga Allah a duniya, Allah ya amfanar da ni da littafin, saboda littafin sadaqatun jariya ne. Ai yanzu ba gashi muna karanta ba? Kaga alama ce da ke nuna Allah ya karɓi addu'arsa, tunda ya koma ga Allah yana cikin ƙasa, amma yanzu mun zo muna karanta littafi din, kuma shi ya wallafa littafin da alƙalaminsa. Kaga kenan shine amfanarwa bayan rayuwarsa, na farko a rayuwarsa, na biyu bayan rayuwarsa, na uku wa ayyan fa'a bihi man qara'ahu, kuma duk wanda ya karanta littafi din ina roƙon Allah ya amfanar da shi da abin da ya karanta. Duk wanda ya karanta wannan littafin, ina roƙon Allah ta'ala ya amfanar da shi da littafi din, ya sa littafin ya zama mai amfani gare shi, shi wanda ya karanta din. Yanzu ni da kai mun shiga ciki muna karantawa, a ran ma ya shiga ciki. Duk wani musulmin da ya taɓa karanta shi, ko yake karanta shi yanzu, ko yake niyan karanta gaba, insha Allah ta'ala ya shiga ko kuma zai shiga cikin wannan din wanda ya addu'a Allah ya amfana. Na huɗu, au taba'ahu, ko kuma wanda ya ɗauki nauyin buga littafi din, in ma yana da printing press aka je aka buga, ko kuma ya ba da kuɗi ya ce a buga littafin nan kwafi guda 1000 ko 100 ko miliyan 1 ko abin da ya kama da haka, a raba fi sabilillahi, shi ma da ikon Allah ya shiga ciki. Sai na biyar, au kana sababan fi nashrihi, ko kuma duk wanda ya zama sanadin watsuwan wannan littafin ko ilimin littafin ta ɓangaren da ko yayi recommending, ya ba da shawari ga inda shi, Allah tsarki ya tabbata gare shi, waliyu zalika, majibincin wannan ne, wal qadiru alaihi, kuma Allah mai iko ne akan wannan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad, tsira da aminci su tabbata akan annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ala alihi, da kuma iyalan gidansa gaba ɗaya sun shiga cikin, matansa da 'ya'yansa, wa ashabihi, da kuma sahabbansa wanda sun fi mutum 100,000 kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi ya kawo, wa man tabi'ahum, da duk wanda ya bi bayansu, bi ihsanin, da kyautatawa, ila yawmiddin, har zuwa ga ranar tashin kiyama. Al-muallif, mai wallafa littafin nan, yayi concluding ɗinsa na gama rubutawa, ya kammala, ya ce a watan Safar shekara ta 1409 bayan hijira. Yau kenan sai ka ci shekara 35 da rubuta littafin, 35 years. To na san dai da yawa kuma 35 years na akwai wanda ba sa bayan ƙasa, sai dai me, wataƙila suna cikin mahaifa, Allah bai kaddara sun fito ba. Wasu lokacin ba sa ma wannan zangon, wataƙila suna can zangon har ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, ba a ma cewa da juna biyu. Wanda suke ƙasa da shekara 35 su nuna kansu a nan. Babbar magana, akwai su fa da dama, ikon Allah. Akalla dai a sake daga hannu, wasu na suna ɓoyewa. Duk wanda yake ƙasa 35 na gan shi. Kai ka wuce ko? A'a je. Maybe a nan ne za a samu kamar mutum 50. Kai Ustaz Muhammad ya kai ba kai 35 ba? Amma ka haɗe kana mun dodorido, kai ma Ustaz ba kai ba? A'a. Amma wannan lalle kun yaudare ne da yawa. Hada kai Ustaz, la ilaha illallah, kai ma fafa dole ne. A rafa kaga wannan dattijan ma bai kai 35 ba. Ikon Allah. A'a, Ustaz hada kai.
A'a, ikon Allah. A'a. To da ashe dai mu mun zama dattawa in haka ne. A'a. Allah ya samu wanye lafiya. Malam ya ce fadlul zikir, falalan zikiri. A ran makan da ya yin wannan abu ne kadai garan barka ka ja ayan nan. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce.
قال الله تعالى.
Na'am. Bai kawo ba ko? Sai a yi isti'aza, a yi basmala, sai a karanta ayan. Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة، أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول، ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Jazakumullahu khaira. Aramma ya karanta mana ayoyi guda huɗu da malaika a wannan littafi. Fadlu zikir, bayani akan falalan ambaton Allah wanda ya tabbata a cikin Qur'ani da Sunna. Na farko, qala Allah ta'ala, Allah ya ce, fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku, washkuruli, ku gode mini, wala takfurun, kar ku kafirce mini. Kaga a nan falala ne na zikiri a cikin Suratul Baqara aya ta 152. Allah ya ce ku ambatan zan ambace ku. Don Allah, akwai daraja da a duniya ta kai Allah ya ambace ka da alheri? Yanzu ko a yanzu kana zaune a nan wurin, a ce Khadimul Haramain shine shugaba a Saudi Arabia, Khadimul Haramain, custodian na masallacin Makka da Madina, Sarki Salman bin Abdul Aziz hafizahullahu ta'ala, kawai a ce yau yayi speech ya kira sunanka, ya ce kana Najeriya, a Abuja kake zaune, Allah ya maka albarka. Don Allah, daraja ta kai daraja ko bata kai ba? Wannan fa sarki ne na ƙasar da ke kula da masallacin Makka da Madina ya kira sunanka. Allah ne kadai ya san murnar da za a maka a duniya. Shi da kansa yana jawabi ya kira sunanka. To fa a nan babin fa ba fa kiran ɗan adam ba a duniya, Allah da kansa zai ambace ka. In ka ambace shi, to a gaya maka zai ambace ka a cikin mala na mala'iku. Sai mala'iku sun taru a wurin Allah subhanahu wata'ala, sai ambace ka da alkhairi, ya ce bawa na wane, ina son sa, kuma ku so shi. Dalilin wannan sai duk mala'ikun Allah su ƙaunace ka. In suka ƙaunace ka, sai su sa ƙaunarka a zukatan bayan Allah a bayan ƙasa a duniya. Da Allah, akwai ni'imar da ta kai wannan? Babu ita. Shi yasa to ashe kenan falala ne na ambaton Allah. In kana ambaton Allah a yadda Qur'ani da sunna suka karantar, to a maka bushara, a maka bushara da cewa Allah zai ambace ka. Kamar yadda za a ce albishirinka, sai ka ce goro. Ni dai ban cika cin goro ba, ni sai dai ka ce mun zuma. To ita zuma ina sha. In aran ma yana cin goro, shi sai ka bashi goro. Amma ni dai zuma, to ita ina sha sosai kuwa. So da haka in ka ce mun zuma, sai in ce to in ka ambaci Allah, to Allah zai ambace ka a cikin mala'iku, kuma zai sa su ƙaunace ka, kuma ya sa bayin Allah na ƙwarai su ba su ƙaunace ka. Don haka fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku, ku gode mini, kar ku kafirce mini. Ma'anan godiya shine gode wa Allah ta ɓangaren aiki. Shi alhamdu godiya da baki, a shukur kuma godiya da aiki.
Sai kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ya ku wanda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambatonsa da yawa. Wannan zai zama Suratul Ahzab aya ta 41. Ya ku masu imani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Kamar yadda Ibn Mas'udin yake faɗa radiyallahu an, Allah bai kiran masu imani da wannan suna sai dai in dalilin zai ba su wani aiki mai muhimmanci, in ma ya umurce su, in ma ya hana su. A wani wuri kuma ya duka biyu, ya yi umarnin, ya yi hanin. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha, ya ku wanda kuka yi imani, ku yi ta ambaton Allah zikiran, ambato, kathira, mai yawa. In mun zo ambaton, mu kiyaye, mu yi yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu ake ambaton Allah. A wani wuri zai ce a yi sau uku, wani wuri zai ce a yi sau bakwai, wani wuri zai ce a yi 99, wani wuri zai ce a yi sau 100, wani wuri zai ce babu iyaka. So sai mu tsaya inda ya ce ba iyaka, sai ka yi ta irin tasbihin subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kaga bai zo da iyaka ba. Kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani ala mizan, wa habibatani inda Rahman, min babil misal. Za mu karanta shi a cikin tafin nan insha Allah. Kaga a nan babu iyaka. Akwai inda zai ba da adadi, ku yi kafa kaza. Wani wuri kafa ɗaya za a ce ka yi, wani wuri za a ce kafa uku, kaman kulhuwa, Falaki, Nasi, safiya da yammaci da lokacin bacci, kafa uku uku ne, amma kuma sigar na sabawa. A wani lokaci sai ka yi ukun nan, ka yi ukun nan, ka yi ukun nan. In ka zo kwanciya kuma ka yi kulhuwa, Falaki, Nasi ɗaya, ka tofa ka shafa, ka ƙara kulhuwa, Falaki, Nasi, ka tofa ka shafa, ka ƙara kulhuwa, Falaki, Nasi, ka tofa ka shafa. Kaga a nan an tofa an shafa a kwanciya, amma da safiya bai yi ba. To idan muka zo sai mu yi irin yadda ya yi. Inda aka bar shi a buɗe kuma sai mu yi ta ambaton Allah. Akwai wanda za ka yi ta subhanallah walhamdulillah astaghfirullah la haula la quwwata illa billah. Wannan ba su zo da iyaka ba. Duk time da kake zaune ka ji da ka zauna baka komai, sai ka yi ta ambaton Allah. In muka duba magabatan mu na ƙwarai tun daga zamanin su Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, ana samu suna ambaton Allah ta'ala a kusan kowane lokaci da su zauna suna tadi. In ka duba rayuwar Sheikh bin Baz rahimahullah, akwai babban darasi na ambaton Allah a rayuwarsa. Idan fa yana darasi ya zauna haka, in ana karanta mata tambaya ko wani mutum iya tambaya, gabanin ya kammala tambaya zaka ji baki suna subhanallah, astaghfirullah, subhanallah. Yana kammala tambaya zai amsa, in ya kammala ya ce wallahu a'lam, kuma sai ya ci gaba da astaghfirullah, subhanallah. Kawai aikin kenan. Bayan rasuwarsa, Sheikh Duwaish yayi wata khutba yake cewa wallahi kana shaykhuna yadhkurullaha baina kulli luqmatayn. Yace mun taba tafiya da shi, wallahi abinci yake ci, in ya sa loma ɗaya a baki, gabanin ya karo ta biyu tsakani sai na ji yayi tasbihi ga Allah. Hatta a cin abinci baya gama cin loma wai ya tsaya zai ɗauki abu ya sa a baki yana shiru, gabanin abin ya shiga bakinsa sai ya ambatan Allah. Saboda me? Saboda ba su bukatan harshen su ya bushe daga ambaton Allah. Suna so su ji shi kawai ratsuban ne bi zikirillah, kullun ya zama iya ɗanyaye da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kuma wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Suratul Ahzab aya ta 35 kenan. Wannan siffofi ne guda 10 Allah ta'ala ya kira na muminai maza da muminai mata. Da siffa ta 10 shine wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Ku biya tare da ni: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal qanitina was sadiqina was sabirina wal khashi'ina wal mutasaddiqina was sa'imina wal hafidhina furujahum والذاكرين الله كثيرا. Sai ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Waɗannan siffofi 10 maza 10 mata, Allah ya musu tanadin gafara da kuma lada wanda yake mai girma. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya musu tanadin gafara da lada wanda yake mai girma. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan shine tanadi da Allah subhanahu wata'ala ya musu. Allah ta'ala ya samu a ciki. Kaga Allah ya tanadin abu biyu: a'adda Allahu lahum maghfiratan, gafara ɗaya. Na biyu kuma sai kira gafarar bin nakira, Zuwanta indefinite, Allah ne kaɗai ya san girman gafara da. Kuma ya ce wa ajran, da lada wanda yake aziman, mai girma, nan ma bin nakira. Ashe ladan masu ambaton Allah da kuma sauran ibadu, Allah ne kaɗai ya san girman ladan nasu. Sai kuma ya ce wadhkur rabbaka, ka ambaci mahaliccinka, fi nafsika, a ranka, tadarru'an, kana mai ƙanƙan da kai, mai kaskantar da kai, da humility, iyakan kaskantar da kai. In kana ambaton Allah, kar ka riƙe kana jin wai kai wane ne. A'a, ka riƙe a matsayin kai fa bawa ne na Allah, yana da ikon yin abin da ya ga dama da kai. Kai gajiyayye ne, baka da ƙarfi sai abin da Allah ya baka, baka da dabara sai ga Allah. Da haka ake ambaton Allah. Ba ka riƙe kana ji wai kai kai ne ba. In kai ɗin kai ne, to kai ɗin kai wane ne? Shine tadarru'an wa khifatan, da kuma khifa. Khifa shine tsoro. Shi yasa rayuwar mumini bainar raja wal khawf ne. Ana sa rayuwar ta zama tsakanin akwai hope, akwai tsoro. In ka tuna aljanna, sai ka ce insha Allah za mu shiga. In ka duba sifofin yan wuta, sai ka ce kai, a wuri kaza fa kana kuskure, kai karfa aje a shiga wutan nan. To haka ake son rayuwa. In ka ce kawai kullun raja ne, hope ne kawai, kai kullun buri ne, to sai ka manta ma akwai wuta a lahira. In kuma kullun tsoron ne, sai mantar da kai akwai aljanna. Amma rayuwarka a duniya, so ka tuna akwai gafara, akwai rahama, akwai azaba, akwai jinƙai, sannan ka tuna kuma akwai wuta, akwai aljanna. Kullum haka ake. In kana aikin alheri, kana tuna aljanna. In za ka yi sabon Allah, kana tuna akwai wuta, sai ka ja da baya. Wa dunal jahri min alqawl, da kuma rashin bayyana magana a ambaton Allah. Ambaton Allah ana bayyana shi ne a inda nasu ya tabbatar da a bayyana shi, kamar da za mu kawo a cikin littafin, akwai wurare da dama da ana bayyanawa. Takbiratul ihram an bayyana, karatun Qur'ani a bayyane, duka ambaton Allah ne a bayyane. Mafiya yawa waɗanda shari'a bata faɗa ba na bayyanawa, ana ɓoyewa, sai dai ɓoye abu kuma bai hana a ga bakinka na motsi. Muna akwai bambanci fa tsakanin tunani da kuma karatun sirri. Yanzu idan na yi haka, na ce subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim, me na yi? Bayyanawa. Idan na yi haka fa, in na yi haka, to saurara, wannan shine ɓoyewa, sirrantawa. Idan na yi haka fa, ba ɓoyewa ba ne, tunani sunansa. Na tuna subhanallah wa bihamdi subhanallah. Wai sai mutum wai da karatun Fatiha a sallah, sai ga bakin sa haka dum. Allah, ba karatun sirri ba ne, tunawa kai, kana tuna Fatiha ne. In a bayyane ne, alhamdulillahi rabbil alamin. A ɓoye, tunani shike, na tuna, so sunansa tunani. Wannan bakin a haka dum, tunani ne. Karka ce ka ɓoye karatu, ka tuna karatu ne. In kana ɓoye abu, a ka'ida bakinka na iya motsi. Amma idan ne haka, haruffan nan suna da makharij, sai da suka fita. Akwai makharijul huruf, tuna suka fita, sai ka faɗa. Kowane harafi akwai makharij, in ne haka yana fita. Fiyayyen halitta yana karatu a ɓoye sallah, sahabbai suka ce muna gane karatunsa bittirabi lihiyatihi. Karatun sirri yake a azahar, amma da motsin gemunsa muna iya gane me yake karanta, saboda yadda gemun ke juyawa, sai ka riski surar da yake, kuma ya ɓoye karatu. Amma in na yi haka, don Allah, wa ya ji me na faɗa? Wa zai iya gane ma wannan? Ko gwani bai isa ba. Ko za ka gane a rama? Kalli, kalle ni.
Ai ban san ma me ka faɗa.
Ko gage kai Musa Isa, kai ne mai ƙoƙarin kawo ayoyin ko? To kalli me na karanta a sirri. Za ka canka? Ka ji dan takife cewa ne alif lam mim. To kaga aramo ba su gane ba. To amma yanzu a sirri na yi, me na ce? Alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan shine sirri, shine sirri. Amma wannan tunani, da Allah mu gane bambancin. Kar ka je kana karatun Qur'ani kai haka wai in kana tuna Fatiha ne. Kuma Qur'ani cewa sunna ta ce ayi karatun a sirri, ba a tuna ba. Mafhum? Tayyib.
Don haka bil ghuduwi, da safiya, wa dunal jahari, ba tare da bayyana ba, bil ghuduwi, kamar da safiya, wal asal, da maraice, wala takun minal ghafilina, kuma kar ka zama daga cikin mutane da suke gafalallu wanda ba sa ambaton Allah. Wannan cikin Suratul A'raf, ka iya cewa aya ta biyu daga ƙarshe ko kuma aya ta 205. Innal ladhina inda rabbika, ko ita ce ta ƙarshe. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi. Ina ga mun yi awa guda ko? Eh, na'am, da minti 3. To sai mu tashi akan waqalan nabi insha Allah. Za mu tashi akan hadisin Allah kai mu darasi na gaba. Allah ya amfanar da mu da wannan littafi mai albarka. Allah ya sa ya zama hujja ne gare mu ba hujja akan mu ba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, zuriyarmu Allah ya jinkai zuwa gare ta. Muna roƙon Allah ta'ala ya albarkaci zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addinin Musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Subhan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.